Lahirar nan wanda aka mata ginin bani bani, amma ita lahirar ita aka gina da gini wanda yake mai dawwama na zinariya da azurfa, in an shiga ba fita. Ita duniya ko ita aka gina da ginin bani bani ko ginin bulok ko kuma ginin karama tsangaya. To amma mutum ya ɓata lokacinsa a cikin neman duniya. To don Allah, don Annabi, jama'a, idan mutum ya riga ya mutu ba da shi yake magana ba, shi ga ya riga ya yi, ya zama ga ya ga lahirar da ake faɗa masa. Wanda bai zo ba kuma bai zo ba. To da mu ake magana, mai ƙoƙari mu koma ga Allah, a yawanta istighfari, a yawanta salatin Annabi, a yawanta la ilaha illallah da karatun Qur'ani. Wayannan su ne za su yi mana magani. In kana istighfari, ka rabu da shaidan, ka rabu da zunubi. In kana yawan salatin Annabi, ka tare fadan Annabi. In kana yawan la ilaha illallah, ka tare fadan Allah. Idan ka kai wurin, ko ka mutu ka yi kyakkyawan mutuwa, ko ka rayu ka yi kyakkyawan rayuwa. Kar ka yadda a shagaltar da kai akan abun banza. Ubangiji yana cewa, daraballahu masalan rajulan fi shuraka mutashakisuna wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyani masala alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Yace Allah ya buga misali, mutum ne wanda mutane suna warwasansa, kowa ya kawo igiyarsa, ya yi kamu, ya sa masa a wuya. Shedan ya sa masa igiya a wuya, ya ce ya yi kamu. Duniya ta sa masa igiya a wuya, ta ce ta yi kamu. Addini ya sa masa igiya a wuya, ya ce ya yi kamu, dama kayansa ne. To ga shaidan, ga duniya, ga son zuciya, ga kuma addini, wannan igiyoyin kuma kowa in ya tashi ja ta inda yake so zai tafi, ba ta inda kake so ba. Da kuma mutumin da ya miƙa wuyansa wa mutum ɗaya, shine mai addini. Wane ne ya fi zaman lafiya? Shi mai addini da in ya ja ka, ba za ka yadda igiyar ta koma kan makogoronka ba, dole ka mai da igiyar kan ƙeyarka, ka bi shi duk inda yake so ku tafi. Inda za ku tafi ko wajen Annabi za ku tafi, wajen Allah za ku tafi, tun da mutum ɗaya ne ya ja ka. To amma in ka bar waɗannan duk suka sa igiyoyinsu, in sun tashi, mai neman ya kai ka wajen Annabi sai ya ja ka, mai neman ya kai ka wajen son zuciya ko shaidan ko duniya, kowa ja yake ta ko sai su shaƙe ka, ka rasa wanda za ka bi guda ɗaya har ka halaka. Saboda haka a mai da hankali, a mai da hankali, a bi Allah, a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowane lamari ka mai da shi wajen Allah, ya zama mai wasilar ka zuwa ga Allah shine wanda Allah ya aiko wajenka, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan wurin ne muke gode wa gwamnatin Kano ta yanzu, wadda ta ce lalle za ta kafa kwamiti wanda za su lura da masu karatu da masu wa'azi, ta ba su izinin wa'azi ko izinin karatu, a tantance su kafin a ba su izini. To muna musu addu'a, muna fatan gwamnatoci su bi irin wannan don a samu seniority, a samu zaman lafiya. Kuma ita ma gwamnatin Kano muna faɗakar da ita a cikin masu tantancewan kar ta sa waɗanda suke masu zagin mutanensu ne, domin za su ba su dama su shiga. Inda tun da su ne za su yi tantancewa din, to za su shigar da su in su ne masu yin tantancewa. A lura da masu tantancewa ma a tantance su. Mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ba mu Alqur'ani, ya ba mu Islam, bai bar mu nema wa kanmu hanya ba. Man yahdillahu wal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Aha. Wa inna dar al-akhirata la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Idan kana son ka ga rayuwa tabbatacciya ta gaskiya ba ta gojere ba, shine gidan lahira. Wa inna dar al-akhirata, da gidan lahira, la hiya ita ce al-hayawanu, rayuwa ta gaskiya, law kanu ya'lamuna, da mutane sun sani gidan da za ta da zai komai nimominsa za su dawwama, shi za ka zaɓa akan gidan da komai nasa babu garanti.
فإذا ركبوا في
Rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Idan kafiran Makka da sauran kafirai masu tsafi idan sun hau jirgin ruwa ana tafiya lafiya lau lafiya lau, idan iska ta bankaɗo jirgin tana neman ta kifar da jirgin, sai ga kowa na ce wayyo Allah, wayyo Allah, har kafiran wayyo Allah, wayyo Allah, Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye, Allah. A lokacin ba kowa a zuciyarsu sai Allah ɗin nan don suke neman ya kuɓutar da su cikin wannan azaba, su ga alama za ta zo. Fa za rakibu fi da'u Allah mukhlisina lahu din walamma najjahu ila al-barri, da Allah ya tsayar da su sun je sun kama ƙasa, to shi kenan daga nan sun mance da Allah sai barka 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 barka, sun mance da Allah sai barka. Mai zafi ya kuma kan zafinsa, mai rashin gaskiya kuma kan rashin gaskiyarsa. Amma lokacin da ga halaka ta zo a cikin jirgin ruwa ko tangal-tangal na jirgin sama ko tangal-tangal na mota, a lokacin ba kowa sai Allah, ba sa ambaton kowa sai Allah. In sun ga alaman an tsira sai su dawo cikin abin da suke kai. Walamma najjamu albarri idza hum yushrikun, nan da nan sai su koma kan tsafin su.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Yakfuru bima atainahum wa liyatamatta'u fa sawfa ya'lamun. Suna yin haka ne liyakfuru domin su kafircewa bima atainahum, ni'imomin da muka ba su, su kafircewa ni'imomin da muka ba su, su yi imani da ƙarya, shine dodo ko shine ƙato, wato mai bauta dodo da mai bauta shaidan da mai bauta kansa da mai bauta ƙato, shine wanda ya kafircewa Allah ya bi imani da abun banza. Wani da wanda to su je dai su ji daɗi mana, in dai suka dan wannan daɗin suka zaɓa ko to su je su yi dan daɗin kaɗan. Ba za ya lamar sannu za su samu ƙarshe, za su gamu da mummunan ƙarshe.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. Mutanen Makka suna ce abin da yasa ba za mu yi imani da kai ba, muna jin tsoron takhaddam min ardina, muna jin tsoron sauran Larabawa za su gashi ba mu da yawa su taru a kanmu su ce mun bar abin da muka gada, sai su far mana. Allah ce a'a, haba, darabar lahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف ما كانوا يصنعون ولقد جاء رسول منهم فكذبوه فأخذوا عذابهم ظالمون. Ce a abun mamaki, ni da ya muku ni'imar da ban taɓa yi waɗansu mutane ni'ima irin ta ba, na sa an gina mini ɗaki na a garin ku. A duk duniya ba inda na ce gina min ɗaki nawa sai a garin ku. Ɗakin da na mai da shi haraman aminan, harami ne mai alhurma amintacce, yaƙi ba zai ci garin ba, ga kuma ba ku da yawa, kuma yaƙi ba zai ci garin ba, yunwa ba za ta ci garin ba, kuma garin ba su da wurin noma, ba su da wurin noma. Amma duk da haka allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin, Allah ya yana kawo musu abinci ta ko ina tare da ba su da gona. Wa amana ya amintar da su min khawfin, tare da kowane tsoro ta ko ina ba dama a zo Makka a yaƙe su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko ni Makka bata halatta gare ni in yaƙe ta ba sai dan lokaci kaɗan da hantsi, kuma sai ta koma kan al'ummanta na da, ba ta yaƙuwa Makka. Saboda a wani wurin najar na harama naminan, ba su ga mun mai da haram garin su harami ne amina amintacce, ko ta hatsabun nasu ana fiffizge mutane min hauli a gefen su ta ko'ina. Aw bil badili yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfuruna. Wato harshe gantakar nasara Na cinye ƙasashen duniya, ya zo ya ci Yaman, ya ci Jaziratul Arab wato Gulf, ya ci wurin, ya ci Misra, ya ci Libya, ya ci Sudan, an kewaye ƙasar ta ko'ina, amma ban da Makka, ba wani baturen da ya taɓa mallakan Makka. In yana so, idan ana son a canji, to daga cikin 'yan ƙasar ne za a ɗauka a horar da su wata ƙasa, su dawo su yi canjin da kansu, suna 'yan ƙasa, amma wani yaƙi ba zai taso zo ya yaƙi Makka ba, Allah ya kiyaye ta. A walam yarau, shin ba su gani ba ne, anna mu ja'alna haramana aminan, mun mai da garin su harami mai amintacce, wa yatakhatafu nasu, ana fisga mutane min hawlihim ta gefe ta ko'ina. Afa bil batil yu'minuna wa bi ni'matillahi yakfurun. Afa yu'minuna bil batil, abin mamaki yanzu shine kawai za su yi imani da abin banza, wa bi ni'matillahi yakfuruna, su kafirce wa ni'imomin Allah.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أفبالباطل أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
ولو أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. Amma ko waɗannan sun zama azzalumai. An muku ni'ima, kun yi butulci, kun kafirce wa Allah da ya muku wannan ni'ima, kun kafirce wa annabin da aka zaɓa a duk duniya ba kamar sa, a lahira ba kamar sa, ko ina ba kamar sa, sai aka fito da shi a cikin garinku. Wannan ni'ima duka kun kafirce mata, kun zama azzalumai. A cikin zalunci, wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kazzaba bil haqqi lamma jaa. Shin a cikin azzalumai wani azzalumi ne kai ka gani wanda ya fi wanda ya dangana wa Allah shariki cewa Allah yana da abokan tarayya, ko ya dangana masa ‘ya'yan shi a mala'iku ‘ya'yansa ne amma mata ne? A cikin azzalumai wani azzalumi ka samu irin wannan? Aw kazzaba bil haqqi lamma jaa, ko kuwa an kawo masa gaskiya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin annabi shine Allah ke kiransa gaskiya, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin huwa al-haqq. Ko ya ƙaryata alqur'ani, Allah yana kiran alqur'ani gaskiya, al-haqqu min rabbika wa la takunanna minal mumtarin. Ya dangana wa Allah abokan tarayya, ya ƙaryata gaskiya, ya kama abun banza. A cikin azzalumai azzalumi ne ya kai wannan? Aw ka zo likilan maja su yi dai su gani. Alaysa fi jahannama maswal lil kafirin, yanzu ashe ba a shirya wurin zama ba wa kafirai a cikin jahannama? Su yi su gani ne, lokaci yana zuwa, an shirya musu wurin zama a cikin jahannama.
والذين جاهدوا